Kun ga wa'annan kamfanonin? To gaba ɗayansu na America ne. Interlink yanzu haka sun yi partnership da su. Na san ƙila wani ya sani, wani bai sani ba. To idan ma baka sani ba, kana nan kana kallon bidiyo na, yana bidiyo na cewa ka je ka buɗe, kana ki. So ka je ka duba wannan kamfanonin su wani daga ina suke? Daga ina wa'annan kamfanonin suke? Kowa ya san dai Google. Google dai ka sani duk baka isa ka buɗe, dole ka buɗe Google, sai dai kai dan China ne. China ne kadai yana ga suke da nasu daban, amma in dai kai a duniya kake, sai kai amfani da Google. So Interlink suna da partnership da Google. So don haka ka je ka bincike. Shi yasa nake gaya muku duk abin da na kawo mai ƙoƙari ka je ka bincike. Idan kana so ka buɗe, ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, ka tabbatar da ka buɗe. Ka kalli bidiyon nan, abin da ka gana a bidiyon nan shi zaka yi. Kai ma insha Allah kana ɗaya daga cikin wanda za su samu jarin da zaka je kai ma ka buɗe shagonka. Allah ya ba mu sa'a. Ku yi share ɗin wannan bidiyon, ka kalla ka ga yadda ake buɗewa.
Farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka yi download din wannan application din mai suna Interlink. Bayan ka yi download din shi, zai tambaye ka cewa sign in ko kuma sign up, sai ka ce yes, sign up. Kun ga wadanda ne za ku ba? So bayan ka yi sign up,
Abu na gaba shine za a ce maka ka yi creating ID number. Wannan ID number ana nufin ka cakuɗa nambobi a nan wadan ka rubuta su daga lamba ƙwaya takwas zuwa tara za ka sa ko bakwai.
Idan ka ga ya nuna ma ja a ƙasa, ma'ana wani ya riga ya yi amfani da wannan lamba, sai ka canja wani lamba. Yawa, idan ka sa a haka za ka ga lamba da za ta yi, domin mutane da yawa sun buɗe. So bayan ka sa lamba da yayi, zai nuna maka continue a ƙasa, sai ka danna continue. Bayan ka danna continue a ƙasa, so me za ka yi na gaba? Kana danna continue ɗin nan, so zai nuna maka cewa ka yi creating another six number, ka sa, ma'ana ka ƙara sa wasu lambobi guda shida, ma'ana passcode. To sai ka sa lambobi guda shida. Bayan ka sa lambobi guda shida, za a ce ka ƙara maimaita wannan lambar da ka sa, ka repeating abin da ka sa iri ɗaya, sai ka ƙara maimaita abin lambar nan da ka sa guda shidan nan. Kana sawa zai nuna maka cewa continue, sai ka danna continue. Kana danna continue, zai nuna maka cewa sign up, kai sign in da email ɗinka. Sai ka danna wajen Gmail, sai ga email ɗinka, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka, zai ce maka, zai nuna maka cewa "I have got it", sai ka ce yes, sai ka danna okay. So kana yin wannan ka gama. Sai wajen mining nan, wajen nan ne wajen mining kamar da ke gani. Bayan ka danna mining, sai inda zaka je ka yi verify ɗin fuskar ka, ma'ana shine KYC, a tabbatar da wannan shine account ɗinka, account ɗinka ne, ta nan da zaka ba za su bari wani ya shiga ya satan ma kuɗi ba. Sai ka zo ka sa fuskar ka a wajen. Bayan ka sa fuskar ka a cikin haske, kana yin wannan ka gama. Sai kuma most important abu guda biyu da za su yi wanda za su baka guda 1,000 kyauta. Ka ɗauki invitation code ɗina, wannan invitation code ɗin, sai ka taɓa wajen can sama wajen kan mutum ɗin nan. Kana taɓa wajen kan mutum ɗin nan, zai ga a ƙasa ya rubuta maka cewa referral. Sai ka taɓa wajen referral. Kana taɓawa, to a nan wajen, ka ga nan wajen, sai nan wajen zaka zo ka sa invitation code, wannan lambobin. Kana sawa sai ka danna submit a gefe, gashi nan zaka gani. Sai ka danna submit. Kana danna submit, shikenan, wannan ka gama da shi. Za su baka guda 1,000 take yanke. In ka duba za ka kana da guda 1,010 kenan. So kuma ana yin mining duk bayan awa 3, duk bayan awa 3 zaka ringa danna mining. Ka tabbatar da kai wannan abin. Sai abu na ƙarshe da zaka yi is very important, wanda suke ba da shi ma 20%. A saman wayarka zaka ga wani kofi yana wucewa, wasu abubuwa suna wucewa, zaka ga wani kofi ya zo wucewa. Wannan kofin ya zo wucewa, ka dangwala shi. Kana taba shi zai nuna maka sign in, sai ka ce yes, sign in. Zai ƙara nuna maka sign in, sai ka ce yes, sign in. To sai ka dan ja ƙasan wayarka, ka ja sama. In ka ja sama, za ga wanda aka rubuta pool. To sai ka taɓa wajen pool ɗin. To sai ka ƙara ja sama, ka ja, ka ja, ka ja, za ga inda aka rubuta cewa ka zo ka sa invitation code nan wajen. Sai ka kwafi wannan invitation code ɗin, sai ka sa a wajen. Kana sawa, to za su baka, za ka samu 20%. Gashi na a rubuta, za ka gani a wajen 20%. Wannan kyauta ne za su raba. Don haka kai ƙoƙari kowa da kowa ya samu ya buɗe wannan abun. America ce ta kawo wannan abun, kuma ba na so ka yarda da abin da nake faɗa har sai ka je ka yi naka binciken. Kar ka yarda da abin da nake faɗa hatta sai ka zo ka yi bincike da akan cewa abin da nake faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a. Ku yi share din wannan abin da na yi domin wani su gani, wani ma bai san da wannan abin ba. So mutane za su gani kuma su amfana. Allah ya ba mu sa'a. Jama'a, sai an jima. Ka tabbatar da ka buɗe wannan abin. Kuma na muku alƙawarin zan kawo muku abin nan har zuwa ranar da za a yi launching. Sun ce za a yi launching a ƙarshen wannan shekarar. To kaga kafin wannan lokacin kowa ya tara abin da ya tara. Kuma zan nuna muku yadda za ku cire kuɗin ku, yadda za ku maida coins ku ya koma dala, daga dala kuma ka maida shi zuwa naira. Na muku wannan alƙawarin. Allah ba mu sa'a. Yi sharing.